Na abubuwa da muka ga sun faru, musamman a wajen jana'izar shi Janar Muhammadu Buhari, na shiga da iyalansa mata suka yi na baƙaƙen kaya. Haƙƙi ne akan dukkan wanda ya ga al'umma tana ba daidai ba kuma ya sani, ya faɗakar da ita. Wannan al'ada ta sa baƙaƙen kaya a yayin baƙin ciki Kiristoci suke yi, ba Musulunci ba ne. A hankali a hankali 'yan Shi'a suka aro ta daga Kiristoci, suka matsowa da Musulmai ita kusa. To yau gashi abin takaici, waɗanda ba a yi musu shaida da Shi'anci ba musulmi, amma kuma sun fara ɗauka. To da wannan muke jan hankalin dukkanin shugabanni da dukkanin iyayen al'umma da dukkan wani mutum da yake da rai: duk abin da ka san za a yi ba daidai ba bayan ka mutu, to yana daga cikin haƙƙinka ka koya wa al'umma ka kafin ka mutu, ka koya wa iyalanka kafin ka mutu, kai musu nasiha kafin ka mutu, domin wannan yana shiga ƙarƙashin faɗin Allah: "Ku anfusakum wa ahlikum nara." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai mamaci idan ya mutu aka yi masa kuka, kukan da ya saba wa shari'a, to sai an masa azaba. Malamai suka ce abin da ake nufi, in ya san za a yi masa kukan amma bai yi wasiyar ka a yi masa ba. To da haka wajibi ne akan mu masu rai, duk ire-iren waɗannan abubuwa ka rubuta a wasiyarka: banda kaza, banda kaza, banda kaza, in na mutu kar ku yi min kaza. To idan ka mutu ko sun yi, babu ruwanka, Allah ba zai kama ka ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra. To sannan manyan mu lalle su kiyaye wannan, dan idan muka yi shiru muka bar wannan abun, to gobe ma wani kila minista in ya mutu sai kaga shi ma iyalansa sun yi, kila wani gwamna in ya mutu shi ma sai kaga iyalansa sun yi. To Allah ya gani, mun isar tare da dukkanin fatan alkhairi, amma ku sani wannan abin da kuka fara ba alheri ba ne ba, ba addinin Musulunci ba ne. Kiristanci ke yin wannan, addinin Musulunci ya hana wannan.